Yanzu za ka kara da manyan ƙusoshin siyasa a jihar Kano. Akwai tsohon gwamnan jihar Kano Malam Ibrahim Shekarau, akwai kuma tsohon mataimakin gwamnan jiha wanda kuma ya yi takarar gwamna a APC, wato Nasiru Yusuf Gawuna. Dukkansu wannan kujera dai da take hari su ma shi suke hari. Kana ganin karawar za ta iya da sauƙi kuwa?
To, ka san ita tafiyar siyasa kullum mu fahimta tafiya ce ta mutane. Magana ake akan al'umma da abin da suke so. So ka ga in ana maganar za ka kalli suna a matsayin wane kaza wane kaza, wannan ba shi zai baka alƙaluman da za su nuna cewa ga wanda zai ci zaɓe ba. Kuma muka duba a matsayin yanayin yanda muka zo, mun zo a kan doro na wakiltar matasa. Tafiya ce ta matasa kamar yadda ka sani jam'iyyar mu, jam'iyyar PDP, ban jin a ƙasar nan akwai wata babbar jam'iyya da ta ba wa matasa dama su shigo su ba da gudunmawarsu ga al'umma. So jam'iyyar mu ta PDP ta ba matasa dama, kuma a ciki kana gani ni kaina ina ɗaya daga cikin wanda suka rabauta da wannan daman. Ya sa matasa suka yi dafifi suke wannan tafiyar kamar yadda ka sani al'ummar jihar Kano sun sani shaida ne. So ba ma kallon sunan wani mutum a matsayin wani abu da zai ba mu zai zama mana ƙalubale. In kana maganar waɗanda ka lissafo, ni ina ga kusan suna ɗaya daga cikin abun ma da ya taimaki tafiyar tamu. In ka duba yanayin shekarunsu da yanayin yadda suka zo da kuma yanayin jam'iyyun da suke ciki. So wannan yake sake ba mu nutsuwa, yake sake ba mu kwanciyar hankali da kuma amanna cewa za mu kai bantanmu matasan jihar Kano, musamman matasan Kano ta tsakiya da al'ummar Kano ta tsakiya da iyayenmu mata sun yi dafifi wannan tafiyar da suke yi. Ban so na shiga maka abin da zan shiga abin da ya shafe su. Amma in ka kalli kamar yadda na gaya ma yanayin jam'iyyunsu da hanyoyin da suka zo, da hanyoyi ne da nake tabbatar maka cewa iya jam'iyyunsu ma suna da ƙalubale fiye da yadda kake tunani, wanda da abu ne a bayyane da kowa ya sani. So bayan ga dama ko advantage da muke da shi na matasa, muna da wannan advantage na matsalolin da suke da su a cikin gidansu duba da yanayin yadda suka samu dama.
Kana ganin wannan kaɗai ya wadatar a kawar da su?
To ban sani ba, sai dai so kake kuma na baje ma a fefe bayanan. In na fashi na baje ma su za ka gamsu, kai kanka za ka yarda cewa tun kan a yi zaɓen su kan sun san sun faɗi. Yana mai tabbatar ma da cikinsu babu wani wanda aka ga ya fito ma yana motsi ko kuma yana bibiyan mutane saboda abubuwa da yawa. Kamar yadda na gaya ma, in ka duba ɗaya ya daga lokacin da ya shigo jam'iyyar ya zo aka ba shi takara, za ka ga cewa mafi akasarin 'yan jam'iyyar ba su aminta da wannan takarar tasa ba, duba da ganin cewa kamar hakkin wani ne ya ɗauka aka ɗauka aka ba shi. So za ka ga cewa wannan matsatsalun kaɗai da suke cikin gida babu hanyar da za ka yi ka iya shawo su ko ya iya shawo su. Na biyu, in ka duba a ce ka taɓa yin wata dama da za a gani a yi auna yanayin aikace-aikace kuma a kyautata ma zato. So babu wani abun a zo a gani da mutane za a ce suna kwaɗayin wannan. Na uku, in ka duba yanayin shekarun mutum, ita kanta majalisar dattijai da ake magana a kai doka ce ta ba da ƙa'ida yanayin shekaru da kuma shika-shikan da mutum zai cika kafin ya samu wannan dama. So amma yanayin ƙarfin jikin mutum da zai sa ya gudanar da wannan aikin yana da tasiri matuƙa. So kuma again in ka duba ɗaya wanda ka ambato shi ma duk kusan kanwar ja ce. Akwai waɗanda suna ganin abin nasu ne aka ƙwace, su suka yi halacci, su suka yi biyayya, kuma ya zama na cewa aka watsa musu ƙasa a ido. So wannan dalilin ya sa su ma a jam'iyyar suna da makamanciyar wannan matsala. Kuma again in ka duba yanayin buƙatun, buƙatar dama ba ta nan ba ce ba aka zo aka ce ka zo kai. Wannan yana ɗaya daga cikin abubuwan da yake damun mu a Kano da tsakiya. An maida kujerar wata aba da ake bayar da ita a matsayin ko toshi ko kuma wani compensating mutum ake da ita, ba wai don mutum ya je ya yi abin da ya kamata ba. To duk wanda ya je zai ce to kana jin da kake yin wani ɗan lokaci saboda in dawo akan buƙatata. So wannan yana kawo raunin wakilci sosai da sosai wanda yake cutar da al'ummar da ke a cikin Kano Central.
Idan na fahimce ka, kamar siyasar Ubangida kenan ta yi tasiri kan waɗannan mutane biyun kenan?
Eh, ta yi, ai ba in ka fahimce ni ba dama a zahirance haka ne. Mutane ne aka kawo su aka ƙaƙaba wa mutane su, musamman su 'yan jam'iyyar Mu ba 'yan jam'iyyarsu ba ne, amma muna jin kokensu kuma mun tabbata cewa mutane za su fito su nuna cewa lokaci ya yi da za a dinga bin cancanta a magana wace ta siyasar Ubangida. In aka kula, siyasar Ubangida ta haifar mana da halin da muke ciki yanzu a ƙasar nan da jihar Kano baki ɗaya. In har kullum aka ce Ubangida ne zai zo ya nuna ga wanda za a yi, so ina mai tabbatar maka sakamakon ba zai canja daga kan abin da muke gani yanzu. Ubangidansa zai kalla, buƙatar ubangidansa zai biya. Al'umma kuma ba zai kalle su a matsayin waɗanda suka kawo shi ba, kullum ubangidan zai kalla. So kai tsaye wannan tafiyar tamu za ta kawo canji akan waccan tafiyar ta ubangida da za a samu wani mutum ya ƙaƙaba ya ce ga wanda yake so a yi.
Nafi'u Sankara ne kallon mu yanzu zai ce idan kai batun siyasar Ubangida, aga duk abubuwan da APC, NNPP da sauran jam'iyyu suka yi kamar koya suka yi da gun PDP. Kana siyan wayanda suke baka kallon akwai wanda suke muku irin wannan kallon da kake wa wasu 'yan takarkaru yanzu haka?
To ni a ka san har kullum ina son mutane su fahimta. Mu a cikin tafiyar mu ta matasa mun yadda da cewa abin da ya kamanci mutane su waye su fahimta. Ka san babban matsalar rashin sani shine mutum bai sani ba kuma bai san bai sani ba. Mutane in ana maganar jam'iyya sai su ɗauka kamar wata aba ce da take dindindin. Ana mancewa mutane ne jam'iyya. Duk mutanen da kake magana a siyasar Ubangida, siyasar waye, su suka fita daga jam'iyyar PDP suka koma wannan jam'iyyun da ake magana a kai. Wannan ɗabi'a tasu ta ƙaƙaba mutane ita suka zo suke a can. Yanzu ba mu da su a jam'iyyar mu ta PDP. Jam'iyya ce ta matasa, jam'iyya ce ta ba mutane dama. So don haka kar a ɗauki siffan waɗancan mutanen da suka aiwatar da wancan abun a jam'iyyar PDP a ɗauka cewa wannan abun yana nan dindindin a PDP. Sun fita kuma sun fita da ɗabi'un nan nasu. Wannan jam'iyyar PDP sabuwar jam'iyyar PDP ce, tafiya ake ta matasa, tafiya ake ta ba wa al'umma dama su kawo wanda ya cancanta suka aminta cewa zai iya gudanar da abin da suka aika shi ya gudanar musu.